A labari ne da ɗumi-ɗumi muke tafe da shi a wannan rana ta ranar Juma'a, wanda za ku ji shi dalla-dalla. Yanzun nan muka samu labarin cewa an kashe kwamandan Bello Turji, wato Kacalla Ɗan Isuhu. Kacalla Ɗan Isuhu dai ɗan tada ƙayar baya ne waɗanda suke aiwatar da ayyukan ta'addanci a tsakanin Zamfara da Katsina, wato arewacin dai Najeriya. So kafin mu shiga labarin gadan-gadan, za mu so ku danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa, saboda ta haka ne za ku dinga samun irin waɗannan labarai da ɗumi-ɗumi. Labari ne dai inda aka zo mana yanzun nan da shi ya faɗo mana, wanda za mu gabatar muku da shi. Labari ne yanzu yanzu aka kashe wato Kacalla Ɗan Isa, a wanda rundunar sojan Najeriya take ta neman shi saboda irin aikace-aikace da ya yi na aikata ta'addanci, kidnapping da sauran abubuwa, inda ya karɓi maƙudan miliyoyi a wajen mutane. Kacalla Ɗan Isu ya daɗe yana aikata irin waɗannan ta'addanci, Allah yana ba shi nasara. Kuma dama Hausawa sun ce rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ce ta mai kaya. Yau dai gashi Mala Kacalla ya tafi bazahu, yana can ga Allah Maɗaukakin Sarki. Abinda ka shuka shi za ka girba. Mala Kacalla dai an kashe shi ne a garin Ƙeta da kuma Jifa, a wannan tsakani ne inda Allah ya ba wa sojojin Najeriya nasara suka kashe Kacalla Ɗan Isu. Wannan Kacalla Ɗan Isu ɗin kafin ya mutu ya yi ta'addanci wanda ba za a misalta da su ba. Shine dai ya kashe Profesa Yusuf, wanda muka kawo muku labari a baya, ya kuma karɓi maƙudan kuɗi sama da miliyan 80 a tsukun irin ayyukan da yake aikatawa na ta'addanci, inda Allah ya bashi sa'a ya samu ɗimbin nasarori, ya jefa jama'a cikin firgici da irin abubuwan da ba za su misaltu ba. Duk wannan Kacalla Ɗan Isu ya gagara jama'a, yanzu gashi Allah ya kawo ƙarshensa. Shi ne ya kashe Abdulaziz Abdulaziz a shekarun baya, wanda shi ma muka kawo muku rahoton shi a wannan tasha tamu ta AMD AMD. Ku tura wa abokanku waɗanda ba su san waɗannan abubuwan ba da 'yan uwa su san wannan labari da ɗumi-ɗumi. Kacalla Ɗan Isu ya shahara wajen garkuwa da mutane, a inda ya gagari jama'a ya kuma gagari sojojin Najeriya. Ɗan Isuhu ya fara samun shuhura ne da kuma samun ƙwarewa tun a shekarar 2019 da yake yin abubuwansa yadda yake so. Duk a ta'addancin da ake yi a Tsafe da Ɗan Isu, Mala Kacalla yana da hannu akan waɗannan abubuwan na ta'addanci da ake yi. Da shi ake haɗawa, da shi ake duk yadda za a yi a musgunawa jama'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kuma ya kashe 'yan bautar ƙasar nan da muka kawo muku labari shi ma a baya. Sannan kuma ya ɗebe ɗaliban Gusau waɗanda aka yi garkuwa da su shi ma a baya. Duk Mala Kacalla shi ya ɗauki nauyin waɗannan abubuwa. Hatta ta'addancin nan da aka yi a Wanzamai, Mala Kacalla ne yake da hannu dumu-dumu a kan wannan abubuwan da aka yi. A shekara ta 2014 shi ma Mala Kacalla ya jagoranci ta'addanci a Katsina. Ɗan Isuhu ya yi alƙawarin kashe mutane ɗaya a cikin wannan azumin, a inda ya yi alƙawarin cewa a duk rana ta watan Ramadanu zai kashe mutum ɗaya. To kaga idan ka hirga, idan watan za a yi kwana 30 ne, to kaga Mala Kacalla, kaga Ɗan Isu zai kashe mutane 30 kenan. Sai kuma gashi da Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ba a gama azumin ba sai Allah ya ce dawo gare ni, dawo gare ni, ni ne Allah, kuma ba kai ne kake da alhakin ko kuma rai kake busa wa mutane rai ba da za ka dinga kashe su. Wancan dai da nake muku tun kafin.
Ya cika alƙawarin da ya yi a wannan wata mai tsarki na watan Ramadana. Allah ya yi maganinsa, shi ma ya ɗauke shi gaba ɗaya daga doron duniya. Kaga Allah kenan, ya ce bari magani. Kacalla Ɗan Isuhu dai ya cinnawa aƙalla ƙauyuka 20. A cinnawa ƙauyuka 20 da ta'addancin da ake yi a garin Tsafe, Katsina da kuma Sokoto. Duk irin abubuwan da ake yi na garkuwa da mutane da sauran ta'addanci, Kacalla Ɗan Isuhu yana cikin waɗannan mutane. Shine kuma ya yi garkuwa da wato ma'aikatar Sitraco da muka kawo muku su a baya, ya kashe kuma jami'an STU. Shi ma duk mun kawo muku labarin Kacalla. Idan kuka irga kuka gani, za ku ga ayyukan Kacalla Ɗan Isuhu ya yi shuhura, a inda yau wa'adi ne dai ya cika, ya kuma kashe mutum 21 a Bilbos tare da karɓan maƙudan kuɗin fansa duk shi kaɗai. Ya kuma halaka 'yan sanda guda biyu da ke kwalejin lafiya da kuma fasaha ta Tsafe tare da askarawa duk a garin Tsafen. Duk waɗannan abubuwan da muke lissafo muku, Kacalla Ɗan Isuhu shine ya aikata su. A Kacalla Ɗan Isuhu dai ya yi ƙwarin suna ne akan hare-haren da yake kaiwa, saboda yana samun nasarori a ayyukan da yake gabatar da su. Shine ya samu ƙarfin gwiwa har yake gwabza yaƙi da 'yan uwansa 'yan tada ƙayan baya da kuma 'yan kidnapping, inda yake samun nasara a kansu. Wasu suna yi masu mubaya'a saboda irin jin tsoronsa da ake yi. Sannan kuma yana da muggayen bindigogi da kuma kayan aiki. Duk wannan yayi ne ya ci nasara akan 'yan uwansa da suke yin aiki irin nasa, a inda ya yi shuhura, ya yi kuma shugabanci irin nasa wanda yake so ya yi. Wannan abu dai ya faru ne, al'umma sun yi farin cikin rasuwar wannan bawan Allah da ya addabi jama'a, yana kashe su, yana karɓar musu kuɗi akan kuɗin fansa. Mai sauraro, ka rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan labari akan kashe Kacalla Ɗan Isuhu da aka yi. Rubuta mana a comment section, sannan kai sharing waɗanda ba su ji wannan labarin ba da ɗumi-ɗumi ne su samu wannan labari a akwatin talabijin ɗinsu ko kuma a wayoyinsu na hannu. AMD TV ce take kawo muku labarai irin waɗannan masu zafi wanda ya kamata ku sani, wanda duk labarai ne na jin daɗin irin abubuwan da suke faruwa kuma ake samun faraka a cikinsu, a inda mutane suke ta tofa albarkacin bakinsu akan kisan a Ɗan Isuhu. Gashi nan muna samun yanzu comment, to ku biyo mu za mu ci gaba.